Domin kawar da matsalar hawan jini cikin sauƙi kuma da sauri, abin da ake buƙata abubuwa ne ba masu yawa ba. Assalamu alaikum wa rahmatullah, kamar kullum sunana Kabiru Ishaq. Wannan matsala da na yi magana a kai matsala ce da ta zama ruwan dare. Ka ga yaro ɗan ƙarami ma wanda bai kai a ce yana fama da hawan jini ba, sai ka ga hawan jini ya kama shi. Wani dattijo ne, wani madaidaicin shekaru ne. Hawan jini yana iya samun kowa ma. Hanyar da ake samun sauƙi a kan wannan matsala shi ne a samu ganyen lemon tsami, a samu ganyen wato magarya, sai kuma citta ɗanya da kuma tafarnuwa. In za a haɗa, tafarnuwa ita ce mafi kaɗan a cikin maganin, kaɗan ake yin yanka ta, sai kuma citta a yanka ko a jajjaga. Sannan wa'innan ganyaye da na yi magana, wato ganyen lemon tsami da ganyen magarya, in aka haɗa su, lemon tsami da magarya yawansu ya zama ɗaya. Idan an haɗa misalin da ya kai cokali 10, citta sai a sa cokali 1, ita kuma tafarnuwa sai a sa rabin cokali. Sai a haɗa su waje ɗaya a cakuɗa, daga nan sai a riƙa tafasawa a ruwa a tace, amma sai ya huce ake sha, ba a shan maganin da zafi. A riƙa shan sa sau ɗaya ko sau biyu a rana. Idan matsalar ta tsananta sai a riƙa sha sau biyu, idan kuma bata tsananta ba sau ɗaya ma in aka sha ya wadatar. In Allah ya yarda hawan jini yana kaucewa, ya zamana firejar jinin mutum ta daidaita cikin sauƙi in Allah ya so ya yarda. Assalamu alaikum wa rahmatullah.